جمل المنطق بالنحو، فمن يحرم الإعراب بالنطق اختبل.
Ya wallafar Allama Muhammad bin Muhammad bin Dawud As-Sanhaji, Allah ya masa rahama. Darasi na shida. Mun kammala a darasi na biyar bayani akan arraf'u, rufu'a da alamominta. Yanzu kuma za mu tashi akan annasbu da alamominsa. Annasbu mun ce shine alamarsa shine fataha. Fataha ita ce alamar rufu'a, alamar nasba ta asali. Akwai abubuwa uku da za su zo su wakilci fataha a guraren da ba zai yi fataha ta zo ba. Shine malam ya ce al-fataha, wacce ita ce alama ta asali. A walin nasbi khamsu alamatin, nasba tana da alama guda biyar. Na ɗaya al-fataha, fataha wadda ita ce alamatun nasbi asliya. Sai kuma wakilanta ƙwaya huɗu, shine ya ce wal alif da alif, wal kasra da kasra, wal ya da ya'un, wa hasfun nuni da goge nuni. Wayannan abubuwa huɗu, alif, kasra, ya'un, goge nunin, suna zuwa a wakilan fataha a gunda ba zai yi fataha ta zo ba. Sai malam ya fara bayani a guraren da fataha take zuwa, waɗanda su ne guraren da muka ce su ne guraren da alamatul i'rab al-asliya suke zuwa. Shine malam ya ce fa amma al-fatha fatakunu alamatan lin-nasbi fi thalathati mawadi'. Fataha tana zuwa alamar nasba asali a guri uku: fil ism al-mufrad, a suna mufrad, wa jam'u at-taksir, da jam'in karaya, wal fi'l al-mudari' idza dakhala alayhi nasib, da fi'ili mudari'i idan ɗaya daga cikin awamilun nasbi sun hau kansa, sannan walam yattasil bi akhirihi shay, wani abu bai sadu da ƙarshen sa ba. Za mu dawo mu sharhin wannan magana. Cewar malam, guri na farko shine ismul mufrad. Misali ka ce a daraba Muhammadu alkalba, daraba Muhammadu alkalba, Muhammadu ya daki kare. Za mu ga cewa alkalbu ismun mufrad ne. In muka duba ƙarshen sa za mu ga ya ɗauki fata. Daraba Muhammadu alkalba. Kataba Zaidun alqur'ana. Alqur'ana a nan ya ɗauki fataha saboda me? Ismul mufrad ne. Da haka ismul mufrad idan ya zama marfu'i damma za a gani, in ya zama mansubi fataha za a gani. Wa jam'u taksir, da jam'u taksir, kamar ka ce ra'aitu rijalan, akramtu auladan, ko akramtu al-aulada, na girmama yara. Akramtu al-aulada, al-aulad jam'u taksir ne. Yayin da ya zamanto mansubi za mu ga fataha ce a ƙarshen sa. Wal fi'l al mudari idza dakhala alayhi nasib, da fi'li mudari idan awamilun nasbi sun hau kansa. Mun san sani a baya cewa al'amil su ne kalmomin da suke da tasiri wajen canja wasalin kalmar da ke gaban su. Muka ba da misali da huruful jarri. Misali kamar ka ce minal madrasati ila albaiti. A nan gurin asalin jumlar almadrasatu ne da albaitu. Almadrasatu damba ce akai, yayin da min ta zo a bayanta muka ce minal madrasati, sai min ta zama ita ce amil, wato kalmar da ke da tasiri wajen canja wasalin kalmar almadrasatu daga damma zuwa kasara. Da haka duk kalmar da take da tasiri wajen canja wasalin kalmar gabanta ita ake cewa amil, ita kuma kalmar da aka canja wasalin ita ce al-ma'mul. To abin da muke nufi da awamilun nasbi a nan, wasu haruffa da suke da tasiri wajen sawa abin da ke gaban su ainihin fataha, waɗannan su ake kira da suna awamilun nasbi. Akwai waɗanda suke sawa suna fataha nasba, akwai waɗanda suke sawa fi'ili nasba. Shine malam ya kawo a nan ya ce wal fi'lul mudari, da fi'ili mudari'i kamar ya qara'u idza dakhala alayhi nasibun wa lam yattasil bi akhirih shay, idan harfan nasba sun hau kansa kuma ƙarshen sa bai sadu da komai ba. Misali idan muka ɗauko ya qara'u, sai mu ɗauko an mu ɗora a kai, za mu ce misali uridu an aqra'a, uridu an aqra'a. Za mu ga cewa aqra'a asalin sa aqra'u ne, yayin da an ta zo a bayansa, wacce ita ce amilun nasbi a nan, ita ce tasiri wajen canja shi daga damma zuwa fata. Awamilun nasbi da suke hawa kan fi'ili mudari'i a taƙaice su ne an da lan da idan da kai. Abinda ake faɗi a dunkule a ce allan idan kai, an alifin nunun, lan, idan, kai.
Waɗannan haruffa ƙwaya uku, a ainihin wannan kalmomi ƙwaya uku, duk da yake ita idan wasu suna ganin a ala'iyalin allan idan kai idan suka hau kan fi'ilun mudari za su canza shi daga damma ya koma fataha. Sai ka ce uridu an aqra'a, lan azhaba, idan tajlisa kai taqra'a. Misali, kowanne daga cikin su in ya hau kan fi'ili mudari'i zai sa mai fataha, da haka ake kiransu da suna awamilun nasbi. Da haka yanzu mun gano guraren da fataha take zama alamar nasba shine cikin me guri abin nan, a alamar nasba guri uku ne. Na ɗaya, a cikin ismul mufrad fataha za ta bayyana, ba ta buƙatar wakilci. Guri na biyu, a cikin jam'ut taksir fataha za ta zo in ya zama mansubi, ba ta buƙatar wakilci. Guri na uku, a cikin fi'ili mudari'i wanda ƙarshen sa bai sadu da komai ba. Misali, in kace ya qara'u, bai sadu da komai ba. Ba da zaka ce ya qara'ani, ya sadu da alif da nunun. Shar'in wannan ka'idar shine bai sadu da komai ba. Da haka idan fi'ili mudari'i ƙarshen sa bai sadu da komai ba, in zai zama mansubi, alamar nasbar sa shine fataha. Malam ya ce wa ammal alif, to bayan ya gama alamatul nasbi al asliya, guraren da fataha take zuwa alamar nasb a aslan shine ism al mufrad da jam'u taksir da jam'u al mudhakkar salim, sai ya shiga bayani akan guraren da ba zai yi fataha ta zo ba, sai dai wakilan fataha su zo. Shine ya fara da wakiliyar fataha ta farko, ita ce alif. Malam ya ce wa ammal alifu fatakunu alamatan lin nasbi fil asma'il khamsa. Wato alif tana zama alamar nasba, tana mai wakiltar fataha a cikin asma'ul khamsa. Asma'ul khamsa su ne a baya muka bayanin su da cewa su ne abuka, akhuka, hamuka, fuka, zumalin. Wannan kalmomi ana suna zamantowa marfu'ai da wawu, ja'a abuka. To idan kuma sun zo a matsayin mansubi, sun zo a halin nasba, za mu cire wawun Musa alif, sai ka ce ra'aitu abaka, akhaka, ra'aitu abaka wa akhaka wa hamaka. Misali, cewar ka ra'aitu abaka, wannan alif din da ka gani a tsakiya ita ce ta wakilci fata. Sai ka ce ra'aitu abaka, abaka maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al alif niyabatan an al fatha li'annahu min asma'il khamsa. Ra'aitu akhaka, asalinsa akhuka ne, amma akhaka maf'ulun bihi ne, sai zama mansubi, sai zama akhaka maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-fatha, al-alif niyabatan an al-fatha. Kamar ka ce faghara fahu, faghara Muhammadun fahu, Muhammad ya wangame bakinsa. Faghara fahu, ya buɗe bakinsa. Fahu asali fuhu ne, yayin da ya zamanto ya zama mansubi, sai aka sanya alif a madadin wawun, sai ka ce fahu maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi al-alif niyabatan 'anil fatha. Malam ya ce wa amma al-kasra fatakunu alamatan lin-nasbi fi jam'i al-mudhakkar al-salim. Ita kuma kasra tana zama alamar nasba, wato ta wakilci fataha a cikin jam'in maza mata lafiya. Jam'ul mu'annath salim shine muka bayani a baya da cewa huwa ma dalla ala akthara min ithnatayn bi ziyadati alif wa ta'in ala mufradihi. Duk da zarar an kalma ta nuni da sama da mace ɗaya, sama da mace biyu, wato mata uku, abin da ya sama ya zama jam'ul muannath salim. To za mu jam'in ta hanyar ƙara alif da ta'un a ƙarshe, kamar ka ce muslimatun, sai ka juya ka ce muslimatun, fatimatun fatimatun, talibatun talibatun. To jam'ul muzakkar muannas salim, fataha ba zai yi fataha ta zuwa ƙarshen sa ba. Ba zai ka ce ra'aytul muslimata ba, ba zai yi ka ce akramtu talibata ba, tunda baya ɗaukar fataha. To kuma gashi ya zo a matsayin mansubi, sai a ce to kasra ta wakilci ainihin wato fataha a wannan halin. Kamar ka ce akramtu talibati maimakon ka ce a talibata. A talibati a nan mansubun ne. To ina alamar nasba din take? Shi sai ka ce alamatu nasbihi al-kasra niyabatan anil fataha. Wannan amma fa idan ta zo a halin nasba ne, amma idan ta zo a halin jarra, wannan kasra din alamatul jarri ce. A sannu insha Allah za mu gane. Da haka kasra tana wakiltar fataha a cikin me? A cikin jam'ul muannas salim.
Sai ka ce akramtu talibati. At-talibati a nan mansubun ne, mansubun ne, ma'anar mansubun mai fataha ne, sai dai kuma ba zai yi at-talibatu ya ɗauki fataha ba, jam'in mata as-salim baya ɗaukar fataha. To a daidai lokacin sai ka ce mansubun ne wa alamatu nasbihi al-kasra niyabatan anil fataha, wato tana mai kirtar fataha. Malam ya ce wa amma al-ya'u fatakunu alamatan lin-nasb fi at-tasniyati wal jam'i. Amma ya'un tana zamantowa alamar nasba a cikin musanna da jam'i. Idan musanna ya zama mansubi, to alamar nasbarsa za ka ga wata ya'un, wannan ya'un din ita ce alamatun nasbi niyabatan anil fata. Kamar ka ce a akaramtul ɗalibaini, akaramtu ɗalibaini, na girmama ɗalibai biyu. Anan a ɗalibaini ismun ne mansubun wa alamatu nasbihi al-ya al-maftuhu ma qablaha niyabatan anil fata. Haka zaka faɗi game da jam'i, shine jam'ul mudhakkar salim, kamar ka ce sallamtu, akramtul muslimina, uhibbul muslimina, ina san musulmai. Al muslimina a nan maf'ulun bihi ne mansubun wa alamatu nasbihi al fatha wa alamatu nasbihi al ya al maksur ma qablaha niyabatan an al fatha. Mana ya ce wa amma hasfun nun, amma goge nunun, fa yakunu alamatan lin nasb fi al af'al al khamsa allati raf'uha bi thubut bi thabat nun. Ainihin wato goge nunun, alaman nasba a cikinsa yana zuwa a cikin al'af'alul khamsa. Wato alaman nasba wanda muka ce shine goge nunun yana zuwa a cikin al'af'alul khamsa. Af'alul khamsa mun yi bayanin su a baya, muka ce shi su ne dukkan fi'ili mudari'i da ya sadu da alif da nunun ko wawun da nunun ko ya'un da nunun. Da zarar kaga fi'ilin mudari ya sadu da alifin da nunun kamar yaqra'ani, ko wawun da nunun kamar yaqra'una, ko ya'un da nunun kamar taqra'ina, wannan su ake cewa al-af'alul khamsa ko al-amsilatul khamsa. To idan sun zama marfu'ai, alamatu raf'ihi kamar da muka yi a baya shine thubutun nun. To idan sun zo kuma a matsayin mansubi, alamatun nasbi a nan sai a goge wannan nunin din. Misali ka ce uridu an, misali ya qara'ani, idan an ta zo wacce an tana cikin awamilun nasbi, harfan da suke sa fi'ili mudari'i nasba. To ya qara'ani fi'il mudari'un ne, ga kuma an ta zo wacce take sa mai nasba, sai ka ce uridu, a misali uridu an taqra'ani, uridu an taqra'ani, to sai ka goge nunin sai ya koma uridu an taqra'a. An sai ka ce harfu nasbin, taqra'a fi'lu mudari'un mansubun wa alamatu nasbihi hasfun nun, wa alamatu nasbihi hasfun nun niyabatan 'an al-fatha li'annahu min amthilati al-khamsa ko li'annahu min asma'i al-khamsa. Haka zaka faɗa game da taqra'una idan lan ko allan idan kai suka hau kai, an ko lan ko idan ko kai suka hau kan fi'ili mudari'i wanda ya kare da wawun da nunun. Kamar ka ce lan, wato yaqra'una, sai lan ta hau, sai ka ce lan yaqra'u, ba za ka ce lan yaqra'una ba. In ka ce lan yaqra'u, sai ka ce fi'il mudari'un mansubun wa alamatu nasbihi hasfun nun li'annahu min amthilati al-khamsa. Haka za mu faɗi game da ya'un kamar taqra'ina, taqra'ina fi'l mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi thubutun nun. Da zarar harf allan idan kai ɗaya daga cikin su ya hau kai, sai mu cire nunun din, kamar ka ce a izhabi kai ta'kuli, cewar ka kai ta'kuli asalinsa ta'kulina ne, ta'kulina, sai ka goge nunun saboda zuwan kai, sai ka ce kai ta'kuli, kai ta'kuli, kai harfu nasbin, ta'kuli fi'lun mudari'un mansubun bi kai wa alamatu nasbihi hasbun nun. Wannan su ne alamomi na annasba waɗanda ainihin wato mun ji cewa fataha ita ce alamatun nasbi aslan. Sai kuma wakilan fataha a guraren da ba zai yi fataha ta zo ba. Na ɗaya, wakili na farko shine alifun a cikin asma'ul khamsa, kamar ka ce ra'aitu abaka, alif ta wakilci fataha. Guri na biyu, wakili na biyu shine kasra a cikin jam'ul muannath salim, kamar ka ce ra'aitul muslimati, kasra ta wakilci fataha a wannan gurin. Guri na uku shine, wakili na uku shine ya'u. Ya'un tana wakiltar fataha a cikin musanna da jam'ul muzakkar salim.
Wakili na uku na ƙarshe shine goge nunun a cikin fi'ili mudari'i wanda ya ƙare da alif da nunun ko wawun da nunun ko ya'un da nunun, wato al-af'alul khamsa. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya amfanar da mu. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.